To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da dawowa zauren Jita. Tare da ni akwai Malama Khadija mai bakin Kiss. Wa ya sa miki wannan sunan ne?
Ni na sa wa kaina.
Da kanki?
Wallahi da kaina.
Ba 'yan TikTok ba ne?
Eh to, akwai yanayin ana ce mai dogon baki. Kawai sai na juya abin ya dawo mai bakin Kiss.
Sai zama content ke.
Eh wallahi.
To Malama Khadija mai bakin Kiss, yau ga ki a zauren Jita. Za mu iya ce miki ke 'yar TikTok ce ko? Tunda a TikTok aka san ki.
Eh, gaskiya ni 'yar TikTok ce sosai ma kuwa.
Ina alfahari da ke 'yar TikTok ce.
Kai sosai.
Za mu so mu ɗan ji tarihin ki tunda mutane da yawa na ga a TikTok ɗin suka san ki, ba su san rayuwarki ta waje ba, da faɗi tashin da kika yi, yanda ma har kika fara TikTok da irin gwagwarmaya, da irin abubuwan dai da kika going through kafin ki zama yanzu haka, tunda har muna jin labarin ƙishin ƙishin cewa za ki yi aure. To muna miki murna in dai hakan ya tabbata, kuma muna fatan ki samu ki zauna a gidan mijinki, sai dai a fito da gawarki. Amma kafin nan muna so mu ji gwagwarmaya. Kwanaki na ga wani bidiyo da kika yi, kika ce mutane ba su san irin abubuwa da kika yi going through ba. Ma'ana yanda kika taso ke marainiya ce da dai sauransu. So mutanen da suke kallon zauren nan za su zo su ji in abu ne da kike ganin za ki iya wa mutane bayani a kai.
To assalamu alaikum. Ni dai sunana Khadija Muhammad, wadda aka fi sani da Khadija mai bakin Kiss. Na taso ne a ƙofar Mazugal, a nan aka haife ni. Na yi primary school Masaƙa, na secondary school Mariya Sunusi. Daga nan dai na tsaya. To kamar bidiyon da mutane suke ta cewa sun gani a kwanakin baya. Tabbas ni dai Khadija na taso mu takwas babanmu ta haifa. Da yawan mu duk mata ne, maza ne guda uku. To lokacin da aka haife ni, ni dai na taso dai kai zan ce ma duk ragowar matan sun yi aure, ni ce kaɗai ƙarama. Eh, shekara ta ban fi 10 ba. Na dai taso ban fi shekara 10 ba sai mahaifina ya rasu. Da mahaifina ya rasu, muna nan dai zaune a ƙofar Mazugal haka. Wani dai abun ba sai ba ka fito ka faɗa ba, ka san duk inda aka ce maka yau mahaifinka ya rasu, babu irin ƙalubalen da ba za ka iya fuskanta ba. Irin kamar lokacin da muna ƙofar Mazugal ɗin nan haya muke. Da muka bar ƙofar Mazugal muna hayan nan sai muka koma nan Kurna, nan kuma gidanmu ne. To a lokacin ni dai da na taso, na taso ne mahaifina ya rasu. Babu kalar rayuwar da ban gani ba ta duniya, wahala daidai gwargwado. Na sha ta, babu abin da zan ce da Ubangiji yanzu sai dai in ce Allah na gode maka, amma tabbas na sha wahala a rayuwa. Wani abun ba zai faɗi ba, in na ce zan faɗa sai in ji na kai kanka ba ka so hirar nan da ni ba. Saboda Allah in zan faɗi wani abun kuka ne yake zuwan min. Saboda an san ni jaruman mace, ina da dakiya da juriya, amma in ina faɗar tarihin rayuwata da irin abubuwan da na tsinta kafin na kawo yau, to ni kaina kuka ne yake zuwa min, ba na iya faɗa. Shi yasa wani abun kawai nake datse shi, ba zai faɗi ba ne. Amma daidai gwargwado na sha wahalar rayuwa.
Akwai abu ɗaya da ba ki manta ba a rayuwarki?
Kai, abubuwan ma suna da yawa wanda ba zan iya manta su ba a cikin rayuwata.
Gaya mana ɗaya kafin.
Abubuwan da ba zan manta da su ba a cikin rayuwata, lokacin da na taso, babu wanda ya taɓa tambaya ta menene matsalata a rayuwa. Kowa.
Bayan babanku ya rasu ba ku da kawunnai ko 'yan uwan shi na wurin 'yan uwanki na wurin uba?
Eh, muna da 'yan uwa.
Mahaifiyarku ce ta riƙe ku duka bayan rasuwar shi?
Eh, tabbas muna da 'yan uwa a Katsina. To ka san yanayin rayuwar nan, idan kana da ɗan uwa, lokacin da mahaifinka na da rai zaka ga mutane ana ta kai, danginka suna ta kai, amma daga zarar babu shi, duk irin adalcin da ya musu mahaifinka lokacin yana da rai, to lokacin su kuma za su watsar da kai. Sai dai mahaifiyarku ku ce ta gwagwarmaya da rayuwa, ta ci da ku, ta sha da ku, ta kai ku makaranta. Daidai gwargwado dai za ka yi karatu mustaɗa a daidai gwargwadon iko, amma yanayin ilimi da tarbiyya wadda mai uba zai samu, gaskiya idan aka ce mahaifinka ya rasu ba ka samunta, sai dai kawai a yi maleji da rayuwa. Gaskiya da bambanci tsakanin wanda ya taso da mahaifa da wanda ya taso bai da iyaye. Duk da za a ce wani abin wai wa ya sa ka, to amma akwai abin da idan kana da uba Yana zama maka babban bango. Ka gani, kamar da yawa za ka ji ni da yake in tun ina ƙarama mahaifina ya rasu, ko faɗa ne da ya haɗa ni da mutum, za ka ji mutum ya ce shegiya mara uba ko jaka jahila. To ni duk wannan bai damuna kamar shegiyan nan. Yau da ina da uba, zan ɗauko ubana in ce ga ubana, ke nunan naki. To ban da shi, wa za ka nuna?
Kai bayan ya rasu ba za a ce shegiya ba ai.
To ai ka san mutane in suka ga ka taso baka da mahaifi, su ba su gan shi ba. Haka ne? Kawai dai suna ganin ka haka sai kai sai yan uwanka. Wasu mutanen kamar ni especially ma, ni duk wanda zai gani, saboda na san ina da jan magana, bana nuna yan uwana a media. Saboda na san tabbas na nuna su za su zagu. To amma direct wani zai fito ya ce maka shegi, kamar wata, ba zan iya kama sunanta ba. Ta fito kan media take ce min shegiya mara uba mara asali, take ta yi ta gama, abin ya min ciwo, sai na kasa mayan mata da raddi. Sakamakon mahaifina ya rasu, ba ni da bakin da zan iya kare kaina na fito da ubana na ce ga ubana. Ƙasa ta min yankan ƙauna yana ƙasa. Kaga ko da zan rama, ba zan ce mata ga hoton uba au ba zan ɗauko. Kaga idan mahaifina yana da rai, zan ɗauko hoton mahaifina in nuna mata, ko kuma mu ɗauki bidiyo haka tare da shi in ce ga mahaifina, ko zan yi alfahari da wannan. To uban da uba ya rasu.
Amma wanda ake wa gorin uba irin wanda aka ce bai da uba gaba ɗaya ne ko ba a san waye uban shi ba. Amma ke da an sani kuma a auratayya aka same ki, ai ba za a yi miki gorin uba ba. Sai dai a ce ya rasu, kuma waye zai gorin rasuwa?
Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani.
Alhamdulillahi, mu yawancin mutanenmu wasu daga ciki jahilai ne. Idan kana abu ba su san ya rayuwarka take ba, direct za su iya ɓata ka su aibata ka. Kamar magana da na gaya maka a baya ita ce, yanzu a misali da mahaifina na da rai, idan mutum ya ce shegiya, zan ɗauko bidiyo na da mahaifina in nuna mai. Sanadin ya mutu ba daman ɗauko bidiyo na da mahaifina in nuna mai.
To amma kina da hoton shi ko cikin kina yarinya lokacin baki ma?
Ni mahaifina ya rasu tun ina yarinya. Ina da hotonsa amma irin baƙin hoton nan ne na da. Ka gane? To ni wannan abun ne ya fi ci min tuwo a ƙwarya, ka gane, a ɓangaren maraici. A ce maka shege kuma ba dama ka ɗauko ubanka ka ce gashi, wannan abin yana damuna ba kuma na jin daɗinsa.
To ya kike gwagwarmaya da mutanen TikTok? Daga yanda kika fara TikTok ɗin, na san in mutum yana wani abu, musamman ke kin fara da rawa ne da girgiza ƙirji. Na san kin sha ƙalubale iri-iri. Gashi kuma ikon Allah sai kika zo kika samu miji. Ya abun yake? Ba mu labari yanda duk abun ya kasance.
Tabbas mijin da zan aura, shekaranmu kusan 10 da wani abu muna soyayya. Tun a Katsina muke soyayyan nan har ta kai ga ya kawo kuɗin aure na. A lokacin da ya kawo kuɗin aure na, sai iyayena suka nuna ban yi ba su yarda na aure shi ba.
Me yasa?
Haka kawai. Sai suka nuna ba su yarda in aure shi ba. Mahaifiyata sai ta nuna gaskiya da 'yan uwana ma dai haka. Akwai 'yan dalilai, ka san akwai 'yan dalilan da aka ga 'yan uwanka sun ce ba za ka yi abu ba. Sai na haƙura. To kuma yanzu da Allah ya rufan asiri ya rufa mai, gashi na yanzu duk sun yarda za a yi.
So to da ana ga kamar bai da aikin yi ne.
Yauwa.
Yanzu kuma yana da ya rufa.
Allah ya rufa mai asiri, ni ma ya rufan. To kuma dama muna son juna shi ne za mu yi aure.
Tun kafin ki fara TikTok ɗin nan kuna tare da shi, kuna soyayya.
Eh.
To shi baya miki faɗa in ya ga kina wannan rawa a lokacin da kika fara TikTok ɗin da irin bakin mutane?
Eh to ka san Eh to gaskiya yana damunsa kuma especially ma kada ma 'yan uwansa.
Baya damun shi?
To kawai ka san idan so ya rufe idonka, yana so na, ni ma ina son shi, shine sai yake haƙuri. 'Yan uwansa kuma ko me za su ce dai wannan duk daga baya ne, tunda yana so na ina son shi, sai su yi haƙuri ko.
Amma suna faɗa za a ce ga matar da aka aura can.
Eh, hakan nan za a yi haƙura a yi maleji da rayuwa.
So amma yanzu duk kin ajiye wannan.
Insha Allahu har abada.
Ba za a ganki kina wannan rawar ba, ba ki taɓa dawowa ba.
Eh. Me zai dawo da ni?
Dama
Ni ai ina sa ran ma ni yanzu idan na yi aure, ni a nawa fa ganin babu macen da ta ji daɗin zama a gidan mijinta irin ni, kuma ta kwantar da hankalinta ta alfahari da mijinta irin ni. Ka san ko da mijina yake so na?
Allah.
Ai gani nake duk duniya ba macen da mijinta yake son ta kamar ni. Allah.
Me yasa kika ce haka?
Kawai haka nan Allah ya samu wannan alfaharin da jin kan nan a raina, babu wata mace da ta yi sa'an namijin da yake. Saboda me? Ni fa duk a irin halaye na da nake.
Mijin da zan aura yayi haƙuri, ya jure da wannan duk zai aure ni. Ya toshe kunnensa, ya rufe idonsa. To da haka ni ma nake ganin to meye tukuicinsa, abin da nake in daina sai mu zauna lafiya.
To shi ma bai da mata, ke ce matar shi ta farko ko ce ta biyu ce ko ta uku?
A'a, gaskiya saboda ni bai taɓa aure ba.
Jiran ki yake? Wasu za su ce duk wannan ba'a da ake miki dai gashi kin su sun yi kwantai, ke kuma za ki shiga daga ciki.
Wallahi. Kuma ka san me yake faruwa?
Ah.
Shi mijin da zan aura, ni da ike gaskiya ina da jikin ƙiba haka, za a ga kamar irin na girme shi, to za a gan shi ɗan shila, ni kuma ga ni dai hajiya kantan ma. To wallahi kawai soyayya ce in gaya ma.
An taɓa ganin shi a midiya ko kuwa yanzu ba a gan shi ba?
A'a, ina, ai midiya 'yan jahannama ga fasinja ne, ba zan iya kai mijina ba. Za su kashen aure.
Amma yanzu kin ce wannan makeup ɗin da kika yi, kin ce photoshoot zaki. In kuka yi photoshoot ɗin nan ba za a sake shi kowa ya gani ba.
A'a, zan dai ɗan kakkange dai a yadda dai ba za a ga yawwa.
Ki rufe fuskan nan tashi. To me yake tsoro ne? Ai naki ne kin ce.
Ina, ai midiya ce, ka gane? Wani guri ne wanda wasu daga cikin 'yan midiyan kana kallo ka san harka ce ta alamomin tashin alƙiyama. To ni tun kan lokaci ya ƙure min shi ne sai na yi resigning. Na zara jikina daga cikinsu. Na yi lif a gefe, zan aure in je rufa kai na asiri in zama na. Kai kanka na san in ka ji na zauna dole abin zai maka daɗi a yadda ake ganin kamar a garin nan da yanzu muna addabi kowa.
Haka ake gani?
Wallahi. Dan akwai inda da dama Allah na tsone musu ido, ba su da yadda za su yi da ni.
To Hisba ba su taɓa kiran ki ba ke ma an ɗan yi miki wa'azi an baki shawarwari?
To ai ina ga duk duniya in ka kau da Murja, babu wadda ake nema a kama ta biyu irin ni. To ni kawai ka san me na riƙo da shi? Addu'a da kuma yaro babu tambaya ganganci. Sabida akwai sa'ilin da aka yi min wani riski a gidana, ƙarfe 8 na safe aka turo min ma'aikata, ba sai na kama suna ba. Suka zo suka buga gidana su wajen nawa, mota kusan biyu. Wallahi da ikon Allah, to da addu'a. Wallahi ina gidan, amma wallahi da suka nuna ma su ba su shiga ba gidan ka in musu sharri. A jira wasu su daɗa tahowa gara, wallahi mazan da suka zo mini Allah duk sai an Allah duk ɗaya za a haɗa mutum kama ka ba kama za a kama ɗan fashi.
Sun yi biyu na.
Wa ne kai? Yo ni kaina ai yar tsakuwa ce, in wani ya cije ni ma kashe ni zai. Amma haka aka turan karatan nan sai ake cewa ai ba a so a shiga gidana ka in wa mutane sharri. Wallahi haka suka shiga, kuma da ikon Allah ba a same ni ba. Saboda addu'a da na yi ke gada da ita.
Kina gadara da addu'a?
Eh wallahi sosai ma kuwa. Ai yaro babu tambaya ganganci. Yanzu kamar kaga da nake cewa kamar yadda aka yi wa ƙawata Murja, kaga dai a Kano an mata abubuwa sosai, an kakkama ta. To gaskiya ni kaman da aka so amin ya fi nata. To ni kawai da addu'a ne.
Kuma baki bar Kano ba, kina cikin Kano.
Ina cikin Kano.
Duk wayannan abubuwan da ake.
Wallahi ban taɓa to sau ɗaya na taɓa zuwa, na je Lagos a jirgi, na shiga wata ƙasa ana ce mata Ilara. To ni dai a ne ina iya inda ce maka na ɗan je na yi sati ɗaya na dawo. Amma duk abin nan da ake wallahi ina Kano. Ni da ike wata rayuwa garin. Na farko ba ni da saurayi. Tun da nake midiya wallahi idan aka ce maka yau ga wani ɗa namiji wanda ya taɓa kira na hotel muka keɓe, Allah kakka ban iko in fita daga nan lafiya, ba nai. Duk wata rayuwa da irin mutanen mu suke, kamar kaga wasu sun yi wani abu wanda update nasa haka tsiraicin su ya fita ko wani abu, ni babu ni a wannan layin. Kuma ban da aminiya, ban kuma da ƙawa. Ni bana rayuwa da kowa, ni kaɗai nake. To shi yasa kaga ba a kai ni ƙasa ba, gashi zan aure ba bidiyo tsirara, babu wani abu da za a ɗauko ɗana ya dame ni, abu da za a ɗauko ɗanan da na haifa ya dame ni dai a ɗauko ni ina ƴan girgije girgijen nan, ƴan gis na ƴan duniya, ka gane ai. Ƴan gis ba wani cikawa nake ba.
To ki goggoge su mana duka a TikTok. Na ga suna nan a TikTok ɗinki. In dai kin tuba ai sai.
Zan goge lokaci. To ni da wannan ne kawai da ƴan zage-zage haka, kuma wallahi duk wanda kaga na yi zage shi, shi ya zagen. Ban zagin mutum in bai zagen ba, kuma wallahi ka ganni ko ni ina da sanin darajar mutum. Idan ba ruwanka da ni wallahi ba abin da ya dame ni da kai, kai sabga kantawa. Amma fa idan har ka yadda girman ka ka shigo gonata, to tabbas zan nuna maka ni ma ta inda ka biyo ni ma ta nan nake so na koma.
Kuma mijin nan naki dai duk ya ganki da halin ki ce yana so. So da kika ce baki saurayi ba, kina ganin baƙin jini ne ko kuma ke ce kike koran mazajen? Ba wanda ya taɓa cewa yana son ki.
Eh to magana Allah. Ni dai na san a duk duniya babu wani namiji da zai ganni ban burge shi ba.
Allah.
So kalle ni mana, mace full option.
Gaskiya ne. Ashe kina burge su kuma suna tayawa.
To, Eh, ni tsoron mutane nake gaskiya.
Ke ce dai ba kya sayarwa.
Don wallahi duk duniya ko.
Kana da kima, kana da daraja a idona. Ban yarda da mutane ba, idan mutum ya mun magana ya blocking. Saboda rayuwa muke ciki. In ba a watsa ma acid ba, a sanya da za a tsira ka ama bidiyo tsirara ko ama abin da haka mutu ba ka manta ba. To ni kaga wannan abubuwan shi yasa ban da ƙawa, ban da saurayi, ban da amini. Ni fa ko kawali ne kai, in ka mun magana, magana ɗaya, biyu, ta uku zan ce to zan kawo ka media. Zan kuma haɗa ma. Eh, to ai ka san wasu yadda nake a gyagijen nan ko? Ya nake a girgije.
Sai su kawo miki hari.
Eh, su ɗan kan akwai wani ɗan alaji hakan ce to da kai da alajin gaskiya ku tsinci kanku a TikTok. Haka ne? Saboda shi alaji yana neman ya ci, saboda abin ne ya zama
Abin da ya zama.
Wani alajin da aka haɗa ka da shi yana neman ya ci zarafinka, ya samu bidiyon ka, kai kana neman ka samu nashi, to ni bana nan layin.
Haka rayuwar ta koma.
Eh, haka ake. Ke kina neman ki samu tsiraicinsa ki siyar.
Kowa bai yarda da kowa ba kenan. To a haƙura da iskancin kawai mana.
Ke shi ma yana neman ya ɗan fake ki, ya miki update, in baki ba da manyan kuɗi ba ya saki. To ni kaga wani abun shi yasa bana wannan roast ɗin. Kawali in ya zo da shi da kawalin da alajin dukansu sai kaga suna jin tsoro na. Ba ruwana ni, shi yasa gashi na gama yan girgije girgije na yan kis, zan bar media lafiya lau, ba abun kunya. Kuma ko kai da ina da abun kunya haka ji kunya kawo ni gurin nan. Haka ne? Yau yan raye-raye ne dai lafiya lau ne, ba wani matsala ba ne, yan addu'o'i ne in kai da istighfar sai Allah ya yafe ma. Amma duk wanda aka ce yau tsiraicin sa ya fita, kai kanka ba ka ji daɗin ka zauna da ni a gurin nan ba. Haka ne? Ka ga dai harkar arziki ce ta haɗa mu. To shi yasa ka gani na san darajar kaina, ban na rayuwa da kowa, ni kaɗai nake rayuwa. To gashi na gama zan auri ɗan shila mai wuf.
Ɗan shilan nan dai, ɗan shilan nan. To kin shirya wa zaman rayuwar aure ai.
Insha Allahu.
Za ki mai biyayya daidai gwargwado.
Ai ina ga duk duniya babu wata mace da ta yi wa mijinta biyayya kamar ni.
Haka kika ce.
Eh wallahi, saboda ko yanzu muna da bari na bari in yi, bari na bari da in zauna lafiya da mijina.
Wasu za su ce in kika ji wannan bakin naki sai mijin ya ji tsoro. Amma shi dai ya san wa zai aura.
Magana ta gaskiya ko wanda bai san ni ba ne yake mun kallon ina da faɗa. Wallahi da za ka zauna da wani da dangina, ina da zama da mahaifiyata lafiya lau da 'yan uwana, kuma ina zaune da duk wanda ya shafi muna mu'amala da shi lafiya lau. To ni ko me zai sa yadda na sha wuyar rayuwa kuma na samu miji mai sona, mai ƙaunata, ni ma ina son shi, ba zan rufa kaina asirin aure ba, in je in ci shinkafa da miya in yi laf a gidan mijina, dalili da
Gidan shi zaki zauna ko gidanki? An ce kina da gida ke ma.
Eh wallahi ina da gida tabbas da na gina a nan cikin Rijiyar Zaki.
Wace sana'a kike yi yanzu?
Eh to. Ba mu ƙarasa maganar mu ba.
Eh, ba mu ƙarasa waccan ba.
Shi mijina da nashi, ni ma da nawa.
Eh, to gidan wa za a zauna?
A gidan mijina in zauna, nawa kuma haya zan sa.
A sai a sa haya.
Eh, dan in ɗan ringa samun abin da na rufa kaina asiri.
To yanzu Khadija, ya zaki da TikTok? Za ki ci gaba da TikTok ne ko kuma za ki ajiye? Tunda a nan kike tallata hajar ki, kika ce dalilin ma da yasa kika fara TikToking ɗin kenan. Za ki ajiye ne ko kuma za ki ci gaba da yi?
Eh to gaskiya, maganar gaskiya, da mahaifiyata da 'yan uwana waɗanda suka isa da mijina sun hana ni irin ɗan girgije-girgijen nan da nake ɗan gis. Kaga bai da yawa.
Kin rage ne ko kin daina gaba ɗaya?
Girgije-girgije na bai da wata matsala.
Kin rage? So nake ji. Kin rage ne, kin rage kamar 50% ko Za ki daina dai.
Eh, na ma daina, na daina. Insha Allah, wallahi na daina insha Allahu.
Ke ai nan kike samun nishaɗi na ga alama.
Wallahi ni kamar a ce ɗan kasuwa ne ya tafi shago. To ni haka na ɗau TikTok.
Nan ofis ɗinki ne kenan.
Yauwa, wajen neman kuɗi na. 'Yan girgije-girgije 'yan kis da nake na daina. Amma yanzu a zaune zan ringa tallata sana'ata. Yauwa, sabida mijina bai hana ni business ba. Amma wani zage-zage ne da ragowar 'yan abubuwa dai wanda an rasa, an yi istighfar kuma da an daina.
Wai su waye abokanan faɗan nan naki ne a TikTok? Kin ce ke ba kowa ba ƙawaye ne da ke ba. To zuwa suke tsokanar ki suke?
Wallahi hakan nan annamimai za ka ga suna. To ni ai a mutanen da yawa. Ni fa ba abin da ne wa mutum, kawai sai dai kaga yana ta zagi na, wani ma na rasa wannan mene mai. To shi yasa kaga ni yanzu in na yi aure wallahi da hassada. Saboda sun ga da na zo a bushe a riƙe ƙanƙan jikina kamar ina buƙatar ƙarin ruwa, yanzu kuma sun gan ni a ƙoshe. To shine abin da ya dame su. Saboda shi daman malam Bahaushe wasu daga ciki sun fi son Ka ci Alhamdulillah, kai ta shan wahala.
Kai ci gaba da wahala. Kai ta shan wahala.
Kai ba ɗan gwagwarmaya.
Kakka canza dai, kakka ci gaba.
Alhamdulillah.
Ya zama duk ku taru dai ku zama guri ɗaya.
Alhamdulillah shine burin mutum ya ganka a wahala a cikin tashin hankali. To ni gaskiya na zo a cikin tashin hankali, TikTok yanzu hankali na ya kwanta. To da haka ni yanzu wanda aure na in daina komai, in zauna zaman gidan mijina in biyayya, zauna lafiya lau, ba abin da zai dama. Tunda mijina yana so na, ina son shi.
Wai ba da masu cewa wai ko Khadija tana soyayya, to zuciyar ƙashi ce da ni? Ni abin da ya ban mamaki.
Mamaki suke.
Wai ko wannan ko tana son shi, ni ko nake son mijina. Wallahi inda macen ni ga nake duk duniya, wallahi ni ce na fi son mijina fiye da kowace mace. Eh wallahi, wai sai a ce wai Khadija tana soyayya, to zuciyar ƙashi ce da ni in ban soyayya ba tsakaninka da Allah.
Mamaki suke.
To wai ina soyayya, ina kwa soyayya tunda zuciya ce da ni, ɗan adam ce ni.
Kuma ke soyayya ki ta gaskiya ce.
Wallahi.
Saurayi ɗaya ne da ke baki taɓa wani ba bayan shi.
Eh. To ni wa zan yi? Duk irin su G-Fresh ne samarin na. Su ɗuɗɗuran zagi, ni ma na kwana biyu ɗuɗɗura musu zagi.
Kun taɓa soyayya da G-Fresh dai ta gaskiya?
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
To ya za ki auna TikTok yanzu a arewacin Najeriya da ya shigowar shi, alherin shi da irin kuma akasin haka da ake gani, duk da dai abubuwan da ya kawo TikTok ɗin, kina ganin ya kawo matasa musamman mata wani ci gaba ta ɓangaren kamar sana'a da ake yi da sauransu? Wasu in aka ce TikTok ko TikToker ko ke aka ce miki 'yar TikTok ce, sai ga kamar ana miki wani kallo na rashin mutunci, na zubar da mutunci da dai sauransu. Me ra'ayinki a kan wannan?
Magana ta gaskiya, TikTok wani abu ne gida uku. Idan iskanci ka zo yi, shi za ka yi. Idan sana'a ka zo yi, ita za ka yi. Idan neman maza ka zo yi ko neman mata, duk ita za ka yi. In kuma neman ma ilimi ka zo yi, duk shi za ka yi. Ni dai magana Allah, ba abin da zan ci wa TikTok a arewa irin in ce Allah alhamdulillahi. Saboda magana Allah, da na sha kebura. Yanzu kuma Allah cikin ikonsa ya wanken kebura na. Kaga ko ni dai a karan kaina TikTok a tattare da ni alkhairi ce. Saboda duk irin rufin asirin da Ubangiji zai wa ɗan adam ya gode mai ni da ya mun. Na farko na zo TikTok ina buƙatar taimakon Ubangiji kuma ya taimaka. Tunda har ga Allah sanda na zo TikTok ba ni da sana'a. Eh, ni ma 'yar zaman kashe wando ce, amma fa bana bin maza.
Eh, amma kika ce sana'a ki ce ta kawo ki TikTok, da wace irin sana'a?
Eh to ina ni sanda na zo TikTok ma, in dai har kana kallo na a da, har ga Allah, saboda magana ta Allah, daidai gwargwado na samu tarbiyya daga ko da mahaifina ya rasu. Ai na gaya ma mu takwas mahaifina ya haifa. To ko da mahaifina ya rasu, gaskiya na samu tarbiyya daidai gwargwado. Kuma nan da kake gana na yi ilimi na addini daidai gwargwado. Tunda duk iya saninka akwai wanda ya fi ka, kafi wani wani ya fi ka. Ko mahaifiyata ta yi ƙoƙari bai wa Allah nan gurin ban tarbiyya daidai gwargwado. Tunda duk wanda yake kallon fim TikTok ɗina a baya, wallahi zani nake rufawa daga ƙasa har sama, in na lulluɓe kai ka ce tsohuwa ce wadda ta shekara 100 tana buƙatar agajin mutuwa ta zo ta ɗauke ta.
Daga kika fara kenan.
Eh, sanda na fara.
To daga baya kika bantare?
Eh, daga baya ne. Eh, daga baya ne da na ga kai.
An fi gane iskancin.
Bari in ajiye zanin nan ni ma in ɗan sarara, ko ba haka ba zan kashe kaina ne? Hauka ake? Kawai na yi wullar da zani ni ma na kama 'yan girgije-girgije na saboda ba zan mutu ba.
Yanzu kuma kin tuba. Yanzu kin tuba.
A yanzu astagfirullah, wallahi na tuba, Allah na tuba.
To kina faɗar irin gudunmawa, kina ganin gudunmawar da TikTok ya ba mata musamman irin ki ya fi yawa a maimakon a ce ya ɓata tarbiyya ko yana ja wasu abubuwa makamancin haka?
Yanzu ba wani abu da nake. Eh to, magana ta Allah, TikTok tana lalata tarbiyya, ba ta lalatawa. Ni dai gaskiya na zo TikTok har ga Allah da tarbiyya ta wadda mahaifiyata ta ban, tunda mahaifina ya rasu. Na samu tarbiyya daga gun mahaifiyata daidai gwargwado. To amma daga ƙarshe ni ma dai gaskiya gani ne TikTok ɗin ba ɗan ƙwacewa kai ba ka ɗan saki layi, gaskiya da ka zo haka haka koma.
Kina ganin mutane sun fi mai da hankali akan harkar soki burutsu kenan akan harkar.
Eh, wallahi yanzu za ka fito ka Ɗau Ƙur'ani ka ringa rantsuwa da shi kana faɗa wa mutane me Allah ya ce.
Kana musu wa'azi.
Wallahi wani ma zagin ka zai. Amma daga ka zama ka ɗan kaɗa gefe, ka kaɗa tsakiya, ka ga followers da kuma su G-Fresh sun yi na'am da aka yawwa.
Ko kuma wancan na faɗa da waccan ko tsegumi an fi mai da hankali a kai.
To yanzun nan zaka ga duniya ta ɗauka. Wasu a gurinsu TikTok alheri ce. Kuma da ake cewa wai TikTok tana lalata tarbiyyar yara, har ga Allah. Allah ɗaya kenan ko ba wannan maganar. Duk inda kaga TikTok ta manya ce kamar irin ku, irin mu 'yan shiloli.
Yanzu ai kin fi ƙarfin 'yar shila ko? Ki kika ce fa Hajiya, me kika ce wa kanki?
Kamar TikTok kaga da za a ce tana lalata tarbiyya, yara ai ba su da waya. Sai dai in ke uwarsu kika aje tarbiyyar da ke ba su, kike kamo yan TikTok a gaban su, shine 'ya'yanki za su lalace. Amma ina yaro yake da waya da zai ce zai ga yan TikTok ya lalace? Kuma duk wanda kaga ya ce wai a guri ya lalace ko a gun yan TikTok ko wasu masu dai a ɗabi'a irin ta bidiyo ya ɗauki lalata, wallahi tun daga gidansa a lalace yake. Amma ba wani wanda yake lalata wani, wallahi TikTok ba wani wanda take lalatawa. Daman tun a gida baka samu wadatar tarbiyya ba, da iyayenka suke kamo 'yan TikTok ɗin a waya suke gani. In kuwa kina da tarbiyya a matsayinki na uwa, kin san me kike, idan TikTok tana lalata tarbiyya, ai baki a ɗauko wayarki ki buɗa ki ringa kallon su ba. Eh, sai ki gidanku ma kai ya kasance da waya, amma da waya iyake da mijinki ne ki kalla. Amma inda ake kira 'ya'yanki su gani, dole sun ga abin da za su ɗauka daman su ma su kwafa. Haka ne? Amma TikTok wallahi ni dai a tattare da ni alkhairi ce. Kuma magana ta Allah, a ƙarƙashi na yanzu kusan mutum nawa ne suke ci suke sha, ko a haka Allah alhamdulillah, ko yau na mutu wallahi na fi yaro suna. Tunda a da ni ma daban na TikTok ɗin ba wani Yauwa, ba wanda ya san ni, ma kuma ina ɗan buƙatar maka ban kuɗi in yi lub da su.
Ba da ya san ki.
To amma yanzu a jikina ni ma Allah ne ya san kaɗai mutanen da suke ci a ƙarƙashina. Ko a haka yance Allah wallahi akwai sama a kullum sama da mutum 10 suna ci a ƙarƙashina, su ci su sha.
Da wace sana'a?
Wannan sana'ar dai da kake gani.
Ta TikTok ɗin?
Ta ɗan girgije-girgijen nan 'yan gis.
Talla ne Ni ban gane wannan sana'ar nan ta girgije-girgije. Rawa ne ana biya ko TikTok ɗin yana biyan kuɗi ne?
A TikTok ai baya biya, kai ma ka sani.
To ta ina ne
Ni ai kaga ina ɗan sai da 'yan magunguna da mata idan sun lallo matsayi za su ɗan gyaggyara.
To.
To da wannan sana'a. Eh.
Da shi kike samu.
Idan mata sun lungu da saƙo ya mutu nake ɗan tattaye musu da shi. To wallahi da wannan sana'ar nake ci in sha, kuma a ƙasa na Allah akwai sama da mutum 10 wanda suke ci suke sha. Wanda inda na yadda an kama ni an killace ni. Wallahi wa'innan to ƙarshe. To ya za su
So suka yi su kama ki su rufe ki ne gaba ɗaya?
Ai ni kawai
Murja an rufe ta ba na ga ba ta daɗe ba, ko sati ba ta yi ba ta fito ai.
Yo ai ni ko kwana ɗaya ba na so na yi, saboda gaskiya duk iri na farko ina da addu'a ta iyaye. Ni kuma da tawa da nake da kuma ka san yaro babu tambaya ganganci. Duk inda aka ce an kama ka, to fa tambayar ka ta lalace, dai kai sabuwa. Yanzu akwai wanda aka kama da dama, ba yana kama suna ba, kana kallon sa haka sun firgice. Ni rasa me yasa? Ka ga ta koma ita ba kura ba, ita ba zakanya ba. Duk wanda aka kama wallahi kaga baya burge mutane yanzu. Amma yanzu gashi nan na gama yan girgije girgije na, da Allah a yi haƙuri a yafe min wanda na ɓata wa rai. Gashi kuma zan aure na in tafi gidana lafiya ƙalau. Yan abun kunyar dai yan zage zage ne da yan girgije girgije yan gis ba yawa.
Su wane ne abokanan faɗan naki? Na tambaye ki ɗazu baki faɗa ba.
Wallahi ni sun fi 100.
Abokanan faɗan naki?
Wallahi abokanan faɗa na sun fi 100.
To dama ce yanzu kika samu, za ki nemi yafiya, su ma ki nemi yafiyar su, ke ki yafe musu koko?
To. Ni yanzu ban da abokanan faɗa. Sai dai akwai wanda na ɓaɓɓata wa rai kamar irin su shugaba Daurawa. Malaminmu na Arewa.
Har da shi kika yi rigimar dai?
A ni ban yi rigima da shi ba. Na dai ɓata mai rai har ga Allah, tunda me shi kamar yana ɓangaren idan kana wani abu wanda bai dace ba zai kama ka ya hukunta ka. To cikin yadda Allah dai Allah bai taɓa haɗa mu ba. To amma da ya samu dama da ni ma na shiga cikin wa'inda ya ladabtar. Tunda Allah ya sa yanzu zan aure, na san zai alfahari da haka, haka ne? To ina mai ba shi haƙuri.
Wannan zauren ma shi isa ya baki dama da yaji zai zaki aure aka ce a gayyato ki, a baki dama inda waɗanda kika ɓata ki nemi afuwarsu.
Eh.
Zauren na alfahari da ke.
Tabbas. Akwai wa'inda na ɓaɓɓata wa rai, wa'inda na san na ɓata musu rai, abin da ne musu bai basu ji daɗi ba, amma dan Allah dan Annabi su yi haƙuri. Kamar irin su The Face Daurawa. Na biyu Abba Almustapha. Ya kuke ce mani Abba dai Almustapha mai hukumar Sanso da kuma sauran mutane haka dai irin su abokanan faɗa na mata da maza, to dan Allah dan Annabi.
Su waye matan? Ki lissafo su mana.
To ni da ike ka san Wallahi ni da ike na ɗan jajjajarfa da yawa.
Yawan su ma yawa ba ki iya tunawa.
Eh, sai da na zama Khadija Jarfa a Arewa.
To da haka yanzu ni sunana Malama Dija, dan Allah dan Annabi, kamar irin su Daurawa, Abba Almustapha da sauransu. Allah ya ba ku haƙuri, ni aure ma zan ma in ban media, ni da media ya dai business ina, kuma ko su na san ba su so in yi business ba, saboda wani abun duk abin da miji zai ma, wani abun dole kai ma kana da buƙata. In kana sana'a sai kai wa kanka, in kuma baka sana'a, wani abun ko kana son zaman auren, in mijin bai da yadda zai ma, dole ka dawo ka ci gaba. Amma ni alfarman manzon Allah, yadda na bar TikTok na tafi gidan mijina, to ni da TikTok sai dai business.
Ba dawa.
Me zai da gurin da ana neman ranka? Me zai da kai? Tunda ni dai da ina teluwa ta, ina ganiya ta, inda an same da iya kashe ni. To dan dai ban yarda da kowa ba, ban mu'amala da kowa. Ni wallahi akwai wanda ma amini na ne, rabon da sai in shekara ɗaya biyu haka.
Su waye aminanki a TikTok ɗin?
Wallahi ban da su.
Ko a mata ƙawaye?
Babba wadda nake ƙauna a TikTok nake yin ta, wadda kuma take ‘yar ɗaki na ce, kuma yadda Allah ya ban miji ya bai kulli musulmi ya bata, ita ce wata yarinya ‘yar ɗaki na Sara. Wannan baiwa Allah Sara sosai ina ƙaunarta, saboda bata yadda a zage ni ko a ci mutunci na ko a ci zarafi na ba. Sai wani gaye ana ce masa na mai bakin kiss. Haka yasa a page nashi.
Shi kawai fan ɗinki ne.
Eh, wallahi shi ma yana mutunta ni kuma bai yarda a zagen ba. To mutanen da yawa wasu ba su lissafa ba saboda ina da mantuwa.
Haka ne.
Ka ji abin da yake.
To Allah ya sanya alheri a wannan auren naki. Ah, sai in kina da saƙo na ƙarshe da kike so ki faɗa, ga ki ga jama'ar duniya.
To, ni dai saƙona na farko kuma na ƙarshe a wannan guri shine, ni dai yanzu duk wanda na ɓata wa rai, wala mace, wala namiji, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ko waye. Tunda wani mutumin ka ɓata mai rai kai ba ma iya waɗanda ne faɗa da su ba ko me. Duk wani musulmi wanda yake a arewa ya ji abin da na yi ya taɓa mai zuciya ko bai mai daɗi ba, ya yi haƙuri. Da ni da kai duk nema muke a gun Allah, Allah ma in aka roƙe shi yana yafe wa bawa, balle ɗan adam. To in dai ka ji a ranka na taɓa ɓata ma rai, ka yi haƙuri. Ni dai a TikTok yanzu na san tawa ta ƙare, tunda aure zan, me zai dawo da ni in ci gaba da abin da nake? Kuma bana fatan in aure in fita, kuma bana fatan Allah ya kawo ran da zan kuma yin wani abu wanda za a ga cewar a matsayina na mata aure na yi abin da ya saɓa wa musulunci, alfarmar Rasulullahi.
Amma kamar TikTok ɗin da kina ta magana aure za ki tafi. Kin daina yin TikTok ɗin kenan gaba ɗaya? Ko kuma za a ke ganin ki jifa jifa?
A'a. Gaskiya zan ci gaba da TikTok wajen ɓangaren business ɗina. Amma ɓangaren zage-zage da raye-raye ne da 'yan girgije-girgije 'yan gis, babu ni.
Kin san yawancin matan auren wanda suke TikTok sai dai ki dinga ganin product ɗinsu akan handle, ba a ganin fuskar su. Ke za ki ci gaba da nuna fuskar ki?
A'a, ni gaskiya zan sa mayafina a rufe jikina da surorin da Allah ya min, in rufe komai. In ci gaba da business ɗina. Shi ma wai ba sosai ba, don niyyar da na tsara kawai in na ɗan ɗora bidiyon business ɗina, to in na sauka kuma wani lokaci ina gefe kuma ina, tunda Allah ya yi min alfarmar gidana normal zan yi rayuwa a ciki. Ga ɗan tibin nan dai da za ka ɗan kalli.
Duk akwai.
To zan mutu ne? Da me zai dawo da ni?
Sana'ar dai tana da matuƙar amfani a zamantakewar aure.
Eh to.
Ko yana da shi yana baki, ke ma kina naki, yana taimakawa wurin ƙarfafa soyayya.
Gaskiya ne. To kaga ai dama na gaya maka duk abin da namiji zai ma, ko da mai kuɗi ne, ko da talaka ne, duk abin da zai ma wani abin dole ka ɗan tashi ka nema. Bare ni daman gaskiya ina da zafin nema kuma Allah ya ban, to Allah alhamdulillahi.
Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba wa abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani.
Kuma gaskiya da yawa kaga wasu matan ba sa sana'a. Kuma da yawa wasu matan aure a TikTok, ba wai duka ba, wasu ba su san darajar aure ba. Ba su san mutuncinsu ba. Wallahi da wata mata auren abin da za ta yi, ko wata wadda ake mata kallon karuwa a midiya ba za ta yi ba. Za ka ga mata aure ta fito ba mayafi, tana juye-juye tana wani abu. To ni wallahi ina mai kira da ku.
Akwai matan aure haka a TikTok suna yi, kuma mazajen nasu suna gani?
Kai? To ni dai ana ganin wata mata auren daga cikin matan TikTok da auren su wallahi gwara babu. Tunda mata aure ce zaka ganta da shiga ta banza. Tana wani abu wanda kwata-kwata baya tsarin aure. To amma ina da yaƙinin a kaina su koyi musuluncin aure, musuluncin zama da miji da musulunci na kare mutuncin aure. Duk irin abubuwan da suka ga ina da da ne. Ya riga ya zama past tense. Yanzu kuma muna kan present tense. Na faɗa da kyau da turancin ko kuma ka ɗan gyara min?
Kin yi ƙoƙari.
Past tense da present tense.
Yauwa, kwanda da ka gyara mun, ai ilimi kogi ne, kowa da iya da ya nutsa. To daga kaina su koyi zaman aure, su ga yadda ake lallaɓa miji, ake rufe jiki, ake kamulanta jiki, ake zama mace ta gari. Sai sun ce wai Khadija ce da ta ɗan girgiza. In ce to ai daman lokacin ana da ƙuruciya ne, yanzu kuma an girma.
Gaskiya ne, Khadija. So za a gayyace masoya auren ne, ba wani dinner ko reception da za a yi, ko kuma iya auren za a ɗaura?
Gaskiya za a ɗan yi ƴar gayya. Zan yi gayya gaskiya sosai. Tunda na ɗauko mana mawaƙi zai zo ya girgizar da mu, mu ɗan sarara, ba za mu mutu ba. Haka ne? To, ni duk wanda zai zo ma ina gayyatar shi.
A ina
Amma fa kar a zo min da mai watsan acid ya cuce ni.
To ai.
Baya baya sallar kura, haka ne?
Eh.
Yauwa.
Kina tsoron acid ɗin nan.
Kai.
An taɓa watsawa wani ne kika gani?
Ni wallahi tun daga kan wani da aka watsa mai acid ɗin nan nake jin tsoro. Nake ni haka ma yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake ɗan jajjanyewa da mutane kar su jefa ni a matsala.
Akwai mugayen mutane, miyagu ma.
Kamar yanzu babban matsala da na ɗan fuskanta, za ka ga mutum, babban mutum fa magidanci, zai biyo ni ya ɗau lambar da nake WhatsApp akan account ɗina ya biyo ni ya mun magana. Dan Allah ya za a ki tura tsiraicinki? To wallahi haka kawai.
Ya baki kuɗi ko?
Eh, za ki ga mutum ya zo, ya za a ki tura min tsiraicinki? A matsayina na musulma, a matsayinka na musulmi, kana da ya, ni ma haihuwa ta akai. Ka zo ka ce in tura ma tsiraici na, kuma wannan tsiraicin fa in ya samu gara gajiya. Gajiyayya yar tafiyar ƙasa ba takalmi fa turawa za ta yi.
Ya bata kuɗi ko me?
Eh, Ya ba da kuɗi, sai kin gama tura kin kammala mai ya landing a wayarsa, to ya da miki da su ya nemi miliyan 3. Yanzu ka ce in baka miliyan 3, in dai ba kashe ni za ka yi ba, ina na ganta.
Wato haka ana haka.
To ka ji matsalar da muke fuskanta kenan. To amma ni especially in ka zo ka ce Khadija ina buƙatar bidiyo na tsiraicinki, ca nake akwai. Zan ce amma samun rabi. In na tura ma sai ka cika min. Wasu daga cikin na sotsiya. To akwai wanda ya tura 800,000 wallahi.
A kan ki tura mai bidiyo?
Wallahi rantse da girman Allah.
800,000.
Wallahi.
Me zai yi da su to?
A Fatakwat mutumin nan yake.
Inna lillahi.
Ya tura min dubu ɗari takwas.
Kuma Bahaushe ne?
Na rantse da girman ɗan irin 'yan gwangwan ɗin nan ne.
Ah.
Irin 'yan gwangwan ɗin nan ne.
Babban mutum.
Mutumin babban mutum ne, ya tura 800,000 ya ce yana buƙatar tsiraici na. Na ce to ba damuwa. Na ce to ya za ka sa deposit ne? Ka san ai ba a ganin waje a banza. Ya kwa samun wannan deposit ta 800,000. Na rantse da Allah yana samun wannan kuɗi. Na ce mai to babu, sai dai ka yi haƙuri. Wai shi ji ya gama yana ina gaya maka waje ya zufa ta rufe shi, yar damfara ce ni. Na ce to kai da damfarar ni to.
Ba ma blocking ɗin shi kai ba. Kin ci gaba da chatting da shi.
Na ce mai babu. Na ce ba zan iya ba, na ce ba zan tura ma tsiraici na ba. Na ce kuma kuɗi wallahi ina da buƙatar su, dan a wani hali nake ba zan iya dama da su ba. Ka yi haƙuri. Wai shi zafi ya rufe shi waye waye, ni ko na daman lokacin gini na ya ɗan kai rabi, na je na liƙa, to zan mutu ne?
Kika ci
Eh? Zan mutu ne? Na je na ɗan liƙa abin da na liƙa, tunda yanzu ginin yanzu ko miliyan 1 ce da kai dai ka liƙa.
To ashe akwai wanda suka mai da tura tsiraicin nan sana'a a cikin.
Wallahi akwai. Wallahi, wallahi. Ka san Allah.
Kuma har a tura nawa kenan kuka yi ciniki tunda ya tura 800? Kin ga wurin miliyan ɗaya da rabi kenan.
Abin da muka yi ciniki zai bani. Abin da muka yi ciniki zai bani yadda muka tsayar zai ban miliyan 2. Na tura masa tsiraici na sai na ce to ya sa mun deposit na aji. Tunda ba yadda za a yi dai waje mai daraja in tura maka a kyauta.
Shine tura ɗari
Mutumin nan gani na da yake haka a sharare ya ci gajiya ce gara. Dan ni duk macen da ta ɗau tsiraicin ta tura namiji gara na ɗauke ta. Ban taɓa ɗaukan mace mai wayo ba. In kwa kin san me kike, yana da kyau ki adana tsiraicin abin da Allah ya miki. Haka ne? Na ko ya sa min deposit na wannan abu. Na ko ce to gaskiya babu, ka yi haƙuri. Ya ce wallahi na ji zafi ya rufe ni, yan damfara ce ki. Na ce ai ba da ɗan damfara irin ka. Yayyayya za a yi ma haɗu, ni ko naki. Na ce kai wannan kan na je ya kashe ni.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Masu kallon mu, zauren jita yana wa Khadija, ya ke sunan kika ce ya koma yanzu Malama Khadija?
Malama DJ.
Malama DJ fatan alkhairi, za ta yi aure wannan satin insha Allah. Me ranar?
Ranar Lahadi.
Lahadi mai zuwa 20 da nawa kenan ko sha nawa? Lahadi mai zuwa kamar 17 ne ina ga ga watan nan insha Allahu na Julai da muke ciki. Muna miki fatan alkhairi. Ya sunan mijin naki?
Sunan mijina Uzairu.
Kin ce dai ba ki tura hoto ba.
Wai.
To Malama Khadija DJ ta Uzairu, muna muku fatan alkhairi.
Kashen aure. Na gode sosai.
Allah ya sanya alheri. Masu kallon mu, sai mun ƙara haɗuwa da ku a zaure na gaba. Na gode.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.